Wannan kaga an samu wata daga cikin mata ma waɗanda suka yi mubaya'a da manzon Allah, sai da ta yi bayani, sun nemi annabi ya sha hannu da su, amma annabi ya faɗa musu ƙarara, ya ce inni la usafihun nisa'a, ni ba na shan hannu da mata. Idan manzon Allah bai sha hannu da su ba, in kana son tsira to ka bari, shi ya fi dacewa. Allah ka samu iya. Abu na uku, hadisin Abdullahi bin Umar. Abdullahi ya faɗa musu ƙarara, ya ce inni la usafihun nisa'a, ni ba na shan hannu da mata. Idan manzon Allah bai sha hannu da su ba, in kana son tsira to ka bari, shi ya fi dacewa. Allah ka samu iya. Abu na uku, hadisin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar shi ma ya tabbatar da haka, inna Rasulullahi kana la yusafihu nisa'a fil bai'a. Abdullahi bin Umar ya ce manzon Allah baya shan hannu da mata idan zai yi mubaya'a da su. Hadisin Abdullahi bin Umar yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4856. Akwai malamin nan da ake kira Muhammadu Aminu Shinkiti, wato tafsirin sa Adwa'ul Bayan, tafsiri ne mai ɗimbin albarka, Allah ya mishi rahama. A Suratun Nur aya ta 31, yana fassara aya ta 31. In ka dubi Adwa'ul Bayan mujallal na 6 shafin 603, ya ce wala shakka anna masal badani lil badani, jiki ya taba jiki, aqwa fi isaratil gariza, yana daga cikin abin da yake da mafi ƙarfin zaburar da sha'awa. Matuƙar kana namiji ka taɓa jikin mace, babu shakka sha'awa sai ta zaburo. Duk wani ɗan adam ya sani, sai dai ya ƙi faɗa, amma gaskiya ne. Wa aqwa da'iyan ila alfitnati min an-nazar bil aini, ya fi tasiri fiye da abin da ido zai gani. Wato ido yana iya ganin mace har kai sha'awa, amma taɓa jikinta ya fi tasiri akan maganin da ido yake yi. Wa kullu munsifin ya'lamu sihhata zalika, yana cewa duk mutumin da zai adalci ya san gaskiya ne. Saboda haka yasa duk wani sharri to zaka samu manzon Allah ya fi kowa gudunsa, wanda wannan shi ke nuna maka annabin gaskiya ne. Don haka in ya tsaya kan abu, to komai daɗewar zamani ba za a ce kai manzon Allah ya kuskure ba, wallahi sai dai a dawo kan abin da ya faɗa. Allah ka samu iya koyi da shi. Mutum na huɗu shine Ma'aqil bin Yasar, wanda ya kawo hadisi mai tsanani, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li an yut'ana fi ra'si rajulin bi mikhyatin, da za a ɗauki misilla a huda kan mutum, min hadidin, misilla na ƙarfe ko ƙusa, a kafa a kan mutum ya nutse, khairul lahu min an yamassa imra'atan la tahillu lahu, ya fi mar a ce ya taɓa jikin matar da bata halatta gare shi ba. So wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, domin abin da manzon Allah ya mana na kwatance ya isa ka gane haɗarin da muke ciki a yau. Ka taɓa jikin matar da bata halatta gare ka ba, manzon Allah ya ce inda za ka ƙyale a kafa musulla a sa ma kusa aka, ya fi sauƙi. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 226. In ka dubi bayanin Albani da ya kawo a Silsilatu Sahiha a mujallar na 2 shafi na 55, ya tattaro hadisai daban-daban, sai ya ce wa jumlatul qawl, a taƙaice, lam yasih anhu, ba a taɓa samun hadisi daga manzon Allah ba, annahu safaha imra'atan qat, ba a taɓa samun cewa annabi ya taɓa shan hannu da mace ba, hatta walau fil mubaya'a, wanda mubaya'a ce ma larura, saboda za ta musulunta ne, saƙo ne na Allah, amma duk da haka manzon Allah bai sha hannu da mace ba. Fadlan anil musafahati inda mulaqati, bare a ce wai annabi ya sha hannu da mace dan an haɗu. Sai ya ce wala siyama wa hunakal wa'idu shadidu, baya ga cewar ga hadisin da muka karanta, hadisin Ma'aqil bin Yasar, wanda ya zo da bayani mai tsanani fi man yamassa imra'atan la tahillu lahu, game da mutumin da ya taba jikin matar da bata halatta gare shi ba. Ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi. Kaga kenan al'amarin bashi da wani sauƙi, illa dai musulmi ya kiyaye abin da zai iya zama masa haɗari ga aƙida ko aikinsa a ranar tashin kiyama. Allah ka tsare mu kuma ka gafarta mana.